Gida a turanci ana iya kiran gida da suna house. Amma idan ka ji an ce feel home ko kuma feel a home ko kuma I'm feeling home ko wani abu makamancin haka, to gida wanda ya ansa sunan gida, gidan da yake akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa, akwai samun sukuni, za a ci, za a sha, za a yi kaza, wannan sunan shi home. Amma aka ce wannan house, gida ne kawai, aka yi zuwa gida a yi ta tashin hankali, a yi ta kaza, a yi ta kaza, duk wannan gida ne. An gane Hausa? Saboda haka to a kalmar al'imama, duk inda aka ce al'imam to dole wannan adali ne, ba wani imamin da yake ba adali ba. Amma duk inda ka ji an ce al-malik, za a iya samun adali, za a iya samun wanda ba adali ba. Saboda haka al'imamu, alwali, waɗannan dukkansu suna ɗaukar wanda yake adali. Amma al-malik, al-ra'is, al-kaza al-kaza, duk wannan za a iya samun waɗanda ba adalai ba. An fahimci Hausan? To saboda haka nan ya kawo al'imamatu, watan shugabanci shine asasul islam, shine tushen musulunci. Idan ba samu shugabanci na ƙwarai ba, to komai sai ya lalace ga baki ɗaya. Hadisin da ya kawo na farko shine hadisi na 783. Ya ce an Imam al-Baqir alaihi salam, buniyal islamu ala khamsi. Na farko ala salati, na biyu wa zakati, na uku wa saumi, na huɗu wal hajji, na biyar wal wilayati, na shida walam yunadi bi shay'in, haka ne ko, kama nudiya bil wilayati. A ɓangaren hadisai na mazhaba na imamiyya ko kuma ɓangaren Ahlul Baiti jumlata, akwai abin da ya kamata mutane su fahimta. Duk hadisin da baka ji an ce an Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba wai ba annabin ba ne ya faɗa, a'a, wanda yake faɗa an samu guri ɗaya da aka samu tsinkewan sarƙa. Ma'ana kamar Imamul Baqir, kaga an ce an Imamul Baqir, ai shi al-Imam Baqir dan Imam Zainul Abidina ne, Imam Ali Zainul Abidina. Imam Ali Zainul Abidina dan Imam Husaini. To sai a samu Imam Baqir ya ce ƙala Imam Husaini alaihi salam kaza, ma'ana Imam Husaini amincin Allah sabbata gare shi ya ce kaza, kaga ya tsallake mahaifinsa. To kuma ai an san shi bai riski Imam Husaini ba. Ba wai hadisin ya bai da kyau ko ba za a amfani da shi ba, amma to ba za a jingina shi zuwa ga annabi kai tsaye ba, sai a tsaya a wannan. In mun dawo karatun fiqh ban sani ba ko mun kai ko mun wuce, Allahu alam. Amma dai a ka'ida na mazhabar imamiyya, daga abin da ke karya alwala akwai yi ma Allah ƙarya ko yi ma annabi ƙarya. In kai alwala za ka yi sallah, sai kai ma annabi ƙarya ko kai ma Allah ƙarya ko kai ma wani abu irin wannan dai na cin mutunci ko wani abu, alwalarka ta warware. Saboda haka shi ya sanya irin wannan yake da kyau a fahimce shi da kyau. A mazhaba na ɓangaren Ahlul Bait akwai abubuwan da da yawa saɓanin yanda mutane suka saba ne. Duk hadisin da ka gani to yana da isnadi zuwa ga manzon Allah. Amma in an sami in ida'us silsila, ko ya ne aka samu wannan ɗan infisalin, to shikenan. Wannan hadisin ba za a ce daga annabi kai tsaye ba, sai dai a ce wannan imamin da ya rawaita shi ya faɗa. Shi ya sanya ba ɓangaren da ke da ilimin hadisi mai wahala irin ɓangaren hadisin ɓangaren Ahlul Baiti. Kuma ɓangaren Ahlul Baiti, a Biharul Anwar wanda Allama Majalisi ya rubuta, mujalladi 116. Amma kana buɗowa za ka ji ya ce maka kada ka ɗauki hadisan da ke littafin nan ka ce za ka yi hukunci da su in baka kai matsayin ijtihadi ba. Domin hadisai da yawa matsayin ijtihadi ke iya tantance ingancinsu da rashin ingancinsu. Saboda haka littafan da suke magana ilmin rijal a wurin Ahlul Baiti ba kaɗan ba ne. Wanda suka yi magana akan ilmul hadis ɗin shi kanshi, ilimin matanin hadisin, ilimin diraya ɗin hadisin, ilimin kaza kaza, yana da yawan gaske. Saboda haka ilimi ne mai yawan gaske. To shi sanya irin waɗannan malamai da yake mu'asiri na namu zamanin mu ɗaya, sun kai marhalar ijtihadi, sun yi iya ƙoƙari sun tantance mana waɗannan hadisai, to sai mu ringa Karanta nasu don zai fi mana sauƙi irin mu almajirai mai amfani da shi cikin sauƙi. Yake cewa buniyal islamu ala hamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Akwai kwatankwacin wannan hadisin a cikin Arba'unan Nawawi. Na ɗaya, hadisi ko na huɗu ne nake gani, na manta ko a wanne ne. Buniyal islamu ala hamsin ko an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi. Shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Na ɗaya kenan. Wa iqamis salati, da tsaye da sallah. Na biyu kenan ko? Wa ita'iz zakka, da ba da zakka. Na uku kenan ko? Wa hajjil wa sawm ramadana ko? Da azumin wata ramadana shine na huɗu ko? To sai wa hajjil baiti ko? Da ziyartar ɗakin Allah. Wani sada ilai sabila. Wannan su ne biyar da suka zo a cikin Arba'unan Nawawi. To a wannan shi kuma sigan hadisin shine buniyal islamu ala hamsan, an gina musulunci akan marhala ko kuma akan tushe ko akan taraku guda biyar. Na farko ala salata, akan sallah. Dole musulmi mai ikirarin musulunci, mai aikata musulunci, wanda ke cikin musulunci ya tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Duk dai akwai iri irin su wanda suke nuna ita sallah wajibi ne musulmi ya yi ta. Ba ta da wani alternative. Azumi, in lokacin azumi ya zo kana da lalura, shikenan azumi ya faɗa kanka, zaka ciyar. In Allah bai baka abin da zaka ciyar ba, shikenan azumi ya faɗa kanka. Amma ita sallah fa, ko mutum na cikin koma bai san inda yake ba, in lokacin sallah yayi a yi mishi alwala, in ba za a iya ba a mishi taimama. In aka mai taimama a ce mishi wane lokacin sallah yayi. In dai dama mai yin sallan ne, to shikenan Allah zai rubuta shi cikin waɗanda suka yi sallah. Amma in ba mutum bai yi, in ya shiga wannan ko an gaya mai, to kuma sai abin da Allah ya yi, shikenan kawai. So da haka ita sallah tana da muhimmancin da a addini babu wani abu kaman sallah. Imam Ala wani hadisi yana cewa daga cikin dalilan da yasa sallah tafi abubuwa na addini muhimmanci shine Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ita sallah tana hana alfasha, tana hana abin ƙi. To kullun kana yi tana ƙara cajin zuciyarka. Kullun kana yi tana ƙara cajin zuciyarka. Kullun ka yi sallah raka'a 17 farilla kawai, ka koga ai zaka sami insha Allahu ƙarin kusanci zuwa ga Allah, ƙarin tsarkin zuciya, ƙarin kaza, ƙarin kaza da sauransu. To shi sanya sallah muhimmancinta na farko kenan. Na biyu sai Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waz zakati, da kuma zakka. Zakka a nan me yasa ba a kawo wani abu a farko ba kaman shahada, sai aka fara kawo sallah? Imamu Sadiq yana cewa dama ai babu wanda za a kira shi da musulmi sai wanda ya yi itikadi akan shahadatai. In dama ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai ba musulmi ba ne, balle har a zo magana sallah. An gane Hausa? To saboda haka zakka ita kuma tana kawo ƙauna tsakanin mutane, tana kawo sauƙin rayuwa. Wallahi da za a ce mutane a Najeriya musulmi, misali mu musulmi, za a cire zakka haƙƙin Allah yanda ya kamata, ina tabbatar maka sai an maganin talauci fiye da kashi 50 cikin 100. Inda za a cire ta yanda ya kamata. Abin da ya kamata yanzu ya zama a ƙara wayewa da mutane kai wace irin zakka ce, ya ake yin zakka, suwa ake ba. Duk wanda zai yi zakka ya ga miliyan 100 ne kuɗin shi na zakka, ya je gina masallaci, bai yi zakka ba, sai ya biya ran tashin alƙiyama. Gina masallaci za ka yi da dukiyarka ne ba da na zakka ba. Zakka ta mutane ne. Allah ya faɗe su guda takwas a jere, wanda inna masadaqatu har zuwa dai ƙarshe. Wannan su ake ba zakka. Zakka ka gina makarantar Islamiyya sai ka biya. Zakka ka biya ma mutum aikin hajji ka bashi zakka sai ka biya. Raw cash ɗin da aka baka ita za ka ɗauka ka ba mutum. In na hatsi ne fa, Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ran da kai girbi ka cire haƙƙin Allah ka ba da. To sai ka cire, zaka ba maƙocinka, sai ce maka ai baya nan ya tafi ƙwadago yana wuri kaza. To shikenan, ka yadda a siyar maka aiko da kuɗin, eh, sai ka aika mai da kuɗin kimar wannan, kaga da yaddan shi. Amma ba da yaddan shi ba, ba za ka yi ba. Yanda aka ce ka bayar in kuɗi ne, liquid ɗin za ka ɗauka ka bayar. In hatsi ne, hatsin za ka ɗauka ka bayar. Wannan shine haƙƙin da Allah ya ɗora. Wasawm, da kuma azumin watan Ramadana, wal Hajj, da kuma ziyartar ɗakin Allah mutum ya aikin hajji, wal wulayati, da kuma wilaya. To a nan wilaya malamai da yawa sun ta yin maganganu daban-daban menene wilaya ɗin. A ƙarshe dai in ka duba za ga ainihin wilaya ita ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, ita ce asalin wilaya. Shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, da yadda da Annabi Muhammadu manzon Allah. Ka miƙa ma Allah ragamarka gaba ɗaya, shi kuma Allah ya ce sai ka haɗa da annabi, to ka bi annabi ba ka da wani iyaka. Duk abin da annabi ya ce kawai sami ina ne wa ɗana, ba ka da wani ja a kai. Haka nan in annabin kuma ba shi fa, to wanda annabin ya ce a bi shi za a bi. Inni ja'iluka linnasi imama qala wa min zuriyati qala la yanalu ahadi zalimina. Kaga kenan a zuri'an ma banda azzalumai kenan. So da haka wanda yake da shugabanci na wilaya to dole a bi shi, wajibi ne, ba option ba ne. An gane Hausan? Amma shugabanci na al'umma to wannan mutum na da zaɓi. Misali yanzu idan kana Najeriya, kai ɗan Najeriya ne, wajibi ne ka bi hukunci ko dokoki na ƙasa ta Najeriya. Dan da yawan mutane sukan kasa gane me ake nufi da imama ko wilaya, me ake nufi kuma da biyayya ga shugabanci na ƙasa. Idan an ce misali a Najeriya ana bin zuwa ta hannun dama ne, dawowa ta hannun hagu, to idan ka bi one way aka kama ka, kada ka ce an zalunce ka, ba zalunci ba ne. Hukuma tana da haƙƙi a musulunci ta yi abin da za ta kare haƙƙin mutane, ko da wannan hukuma musulma ce ko ba hukuma a gwamnatin musulunci ba. Dole dokan da aka ce maka kada ka bi nan, in ka ba aka kama ka kayi laifi. So da haka bin ƙa'idoji na tuƙi dole ne ga duk wanda zai tuƙa mota. Kana tuƙi, gwamnati ta ce sai da driving license. In baka da driving license aka kama ka kayi laifi. To sai dai ka nemi wata alfarma, ka san kayi laifi, amma ba ka ce wai baka yi laifi ba. Za ka gini, gwamnati ta ce sai ka bi ƙa'ida kaza don ai gini, dole ka bi. In baka bi ba, ka saba ma Allah. Kada ka ce wai a'a ai hukuma azalima ce, a'a. Akwai abin da yake tilas ka bi a shugabanci. Yanzu an ban mutane a ce kawai za a yi ta gini ba kan gado, za a yi layi layi. Wata ran ba za ka zo layin ku ga wani bakin layin naku ya zo ya ginin shi ba, ya ce filin shi ne, ya za ka yi? Amma to tunda akwai hukuma wanda ta tsara gari, ta tsaga fili, ta fitar da hanya, ta fitar da kwalbati, to dole a yi biyayya akan wannan. Rashin yin biyayya ga wannan zalunci ne. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Ba wai ana nufin gwamnati azzalima za a yi mata tawaye akan duk wani umarni ba ne, a'a. Akwai abin da wajibi ne ma ka bi. Wajibi ne ka bi. Yanzu misali, mutum kawai a ce shi kenan gwamnati ba ta da wani regulation da ta yi, kamar muƙaddara a ce akan likitoci. Gwamnati ce ba ta da ba wani regulation. Kawai duk wani likita ya je practicing ɗin likitancin shi. Ai matsalar da za a samu ba kaɗan ba ce. Amma dole a yi wani body a ce wannan shine Nigerian Medical Association misali. Wannan hukuma ce mai lura da likitoci. Ka yi karatun likitanci, eh, wace jami'a ka je guri kaza, ka yi kaza, eh, ka yi kaza, eh, to yanzu ba zo mu gwada ka mu tabbatar. Sai a gwada ka. Ce eh, wannan ya cancanta likita ne a mataki na kaza. Wannan resident doctor ne shikenan. Ana nan sai a ce a to yanzu kuma ya kai matsayin consultant a ɓangaren shi, to ya kai ƙwarewar ƙarshe. In ba a haka ba a yi adalci? To dole akwai abubuwan da ya kamata a sani cewa ba wai komai ne a gwamnatance kawai za a ce zalunci ba. Ba komai ba ne. Akwai abin da wajibi a bi shi. Akwai abin da kuma in gwamnatin ta yi za a turje domin a nemi sauƙi.
Don kuma su mutanenmu a kowane lokaci ba su damu da abin da ya shafi haƙƙinsu ba. Akwai abubuwa da yake haƙoƙi ne namu. A matsayinmu na 'yan ƙasa ba za mu yadda kawai a zo ana kashe mu ba kan gado ba mu damu ba. Bai kamata ba. Wannan matsalar tsaro da ake fama da shi dole ne a yi magana. Ba za ka yi magana wai don kai kanka ba ne, za ka yi magana a madadin al'umma ne gaba ɗaya. Shekaran jiya ina kallo a nan hanyar Katsina, tsakanin Matazu zuwa Katsina. General na soja, Major General Abubakar Rabe, ya yi ritaya ba jimawa, ya zama ma spokesperson na Defense Headquarters, mai magana da yawun ma'aikatar tsaro. Aka sace shi da shi da 'ya'yan shi, aka buɗe motar shi wuta aka sace shi. Yanzu wace irin ƙasa ce wannan? Sai ka ce kuma shi kenan tunda an ce a za a biya ga shugabanni ba za a faɗi gaskiya akan wannan zaluncin ba? Ni ban san shi in person ba, amma mun taɓa magana da shi wani dalili. Akwai wani da yake neman wata alfarma a gurin shi, ya mun magana ko na san shi, na ce ban san shi ba. Ya ce ya ma samo namba shi, na ce to gwada ka kira, in an same shi in gaya mishi ni ne wane wane daga guri kaza, ga alfarmar da nake nema. In zai iya mana yayi, in ba zai iya ba kuma shikenan. Na kira waya kuma ya ɗauka. Muka gaisa, na ce mai suna na wane wane, ce a wane ya kira na ga to ce almajiri ya ke ya gida ya aika lafiya lauka, amma na ji daɗin wannan kira. Na ce mishi ai ni ma na kira ne, wani ne ya zo yana neman wata alfarma. Ga abin da yake nema, ga kuma abin da ya faɗa. Sai ya ce min eh haka ne, ya koyi sa'a. Takaddun suna gabana ma yanzu haka, ban gama treating ɗin fayil ɗin ba. Gobe ko jibi za a gama. Amma tun da ya biyo ta gurinka, in dai ya cika ƙa'idoji, na san kai ma za ka fi son sai ya cika ƙa'idoji. Na ce ƙwarai. Don ya cika za a yi mushi. Kuma bayan kaman kwana 3 ko 4 ya kira ni, ya ce in ce ma wannan an ba da list an saka, kuma shi ya samu nasara yana kuma ciki. To ka gani a fahimta na da sanin da na mishi mutumin ƙwarai ne. A irin shi yana Major General, yana Defense Information, Defense Spokesperson. Bai tsaya tambayar a waye baka namba na, ya aka yi kaza ba, a daga ji na ni ne wani, ya taba jin karatu na ko ya san ni ko ya taba jin suna na, a matsayina na ba kowan kowa ba, ya kuma ansa ya kuma yadda ya taimaka a kai, ya nuna mutumin kirki ne. Don sai mu zauna muna kallon irin waɗannan mutanen waɗanda yake mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne, ko ba komai dai da kaji an ce a Matazu a matsayin shi na ɗan Katsina, kaga ai garin su yaje, yana kusa da mutanen shi kenan ko? Ko ba mu da irin waɗanda in sun samu ɗaukaka sun ba ƙauyen su kenan hallan yala ko? Wuraren sallah ne fa. Kaga ta yiwu ko ya sallah a ƙauyen, ko kuma a in ma a cikin garin Katsina ya sallah ko Kaduna ko Abuja, ya dai zo garin ya gaida ƴan uwa da abokan arziki. Shi ma alama ne na mutumin kirki. An harbi direban shi, an harbi motar shi, dai an sace shi, ba a tabbatar ma da a wane yanayi yake ci ba. An same shi a wurin harbin, ba a same shi ba, iyalan nashi a kasance Allahu a'lam. Haka za mu yi ta tafiya a wannan ƙasa. Wallahi dole gwamnati ta san abin da za a yi akan wannan matsala na tsaro. Mutane sukan ban mamaki ga inda ya kamata a kalla a taimaki al'umma, a taimaki ƙasa, sai kullum a ringa kallon inda bai kamata ba. Babban abin da za a fara ma yankinmu da ƙasar gaba ɗaya, wallahi babu kamar magance matsalar tsaro na farko. Don sai an magance matsalar tsaro sannan duk wani abu ya biyo baya. Na taɓa ba da kisan nan da wani yake magana gaban shi Ibrahim yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai shi Ibrahim ya ce a'a, ai zaman lafiya ya fi zama ma sarkin kanshi. Dan in ba gari a yi sarauta. To da haka ya kamata duk ƙoƙarin da za a yi, a yi ƙoƙarin dawo mana da zaman lafiya da tsaro a yankinmu. In an samu wannan wallahi za a yi maganin matsaloli da yawa, an tada ƙauyuka da yawa, an tada garuruwa da yawa. Kuma yanzu magana ƙabilanci, magana wani ɓangaranci na addini bai kamata a kawo ba. Wannan matsalan tsaron akwai wanda bata shafa ba. In masu satan mutane sun zo ba su ɗaukan Kirista, ba su ɗaukan Musulmi, Bahaushe, ɗan kudu, ɗan arewa, kowa ɗauka suke. Saboda haka magance matsalan nan aikin mu ne gabaki ɗaya. Mai addu'a yayi, mai ba da shawara yayi, mai amfani da ƙarfin shi yayi, su kuma hukuma su yi amfani da ƙarfin ikon su. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce walam yanada bi shay'in kama nudiya bil wilayati. Amma manzon Allah abin da yafi jaddadawa a nan shine yayi ta magana akan wilaya, wilaya, wilaya. In an bi Allah An bi manzan Allah, to a bi waɗanda manzan Allah ya ce a bi bayan bashi. An gane Hausa? To sai hadisi na gaba, an Zurarata anil Imam al-Baqir alayhi salam, buniyal islam ala hamsati ashyan, ala salatu wa zakatu wal hajj wa sawm wal wilaya. Qala Zurarata fa qultu wa ay shay'in afdalu min zalika, ko kuma ay shay'in min zalika afdalu? Fa qala al wilayatu afdalu li annaha miftahunna wal wali huwa dalilu alaihinna. To wannan hadisi ma dai daga Imam Baqir alaihi salam aka anso, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan turaku guda biyar. Na farko as-salatu, mun yi bayani sallah, az-zakatu zakka, hajju aikin haji, uku kenan ko, saumu azumin Ramadana, huɗu kenan. To sai alwilaya, shine wanda muka yi magana akan miƙa itikadi da na yadda da na jagoranci. In ka ce la ilaha illallahu, to dole ka bi Muhammadu Rasulullahi, sannan kuma ka bi abin da Muhammadu Rasulullahi ya zo da shi. Yace to qala Zurarata, sai Zuraratu ya ce wa ayyu shay'in min zalika abdalu ya Rasulullahi, to wanne ne yafi muhimmanci akan wannan? Anan malamin da ya sharhin wannan a cikin ina kyautata tsammanin kaman ko al'amali ne na Shaw Mufid ne, ko a cikin Mir'atul Uqul ne sharhin Alkafi, na manta inda na gani. Sai yake cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sahabbansa akwai mai suna Zurarata. To ta iyawa shi ne ya tambayi manzon Allah. Sannan wanda ya rawaici hadisin nan, almajiri Imam Baqir, shi ma yana da suna Zurarata. To shin shi din ne ko wancan? Allahu alam. Amma ya ce sai na yi tambaya na ce wa ayi shay'in min zalika abdalu, to a cikin duka waɗannan wanne ne yafi fifiko, wanne ne na farko? Faƙala, sai ya ce alwilayatu abdalu, kalmar shahada da wulaya ga annabi da wulaya ga wanda annabi ya nasabta shi yafi, li'annaha miftahunna, domin ita ce mabudin su. To kaga in ka ɗauki wancan hadisi kuma, miftahul islami la ilaha illallah, manzo Allah ce mabudin musulunci ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi manzo Allah na cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli ko la ilaha illallah, yayin abin da na ce da ni da annabawan da suka zo kamin ni ita ce la ilaha illallah. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana cewa ala innal qalba tasda kama yazu al hadid, zuciya tana tsatsa kaman yanda ƙarfe yake yin tsatsa. To da me za a wanke zuciya in ta yi tsatsa? Yace bi qauli la ilaha illallah, da yawan faɗin la ilaha illallah. Shine hadisin nan da matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ummul mu'minin Aisha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan la qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu lisanika rutuban bi zikrillah, kada harshenka ya bushe daga ambatan Allah. Ma'ana kullun harshenka ya zamanto danye gurin ambatan Allah. Kullun ka zama cikin la ilaha illallah, subhanallahi, alhamdulillahi, astaghfirullah, karatun alqur'ani, duk wani abu da na ambatan Allah ayi, shine harshen ka ya zama danye gurin ambatan Allah, ba dare ba rana, kowane lokaci la ilaha illallah. Ya sanya ma ka ta aya Allah ya ce mana allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, ko ya waɗanda suke ambatan Allah ko a tsaye ko a zaune ko a tafe ko a ina ne. Misali ba sallah Allah ya ce wa in khiftum farijalan aw rukbanan, in kuna ma cikin tsoro to sallan ku yi ta ko a sukwane ko a tafiya a kafa ko ina kawai a yi ta. Saboda haka kullum mutum harshen shi ya zama ɗanye gurin ambatan Allah. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yaro ibadullahi alladhina izaru'u zikrullah, fiyayyin bayin Allah su ne waɗanda da an ambace su sai a tuna Allah. Kai ka san akwai bayan Allah da wallahi ko mun kin ka da su ana ambatan su wallahi Allah za a tuna. Yanzu da ka ce duk inda kai magana ka ce Shehu Tijjani, wazifa da lazimi za a tuna. Duk inda ka ce Shehu Tijjani kana faɗansa za a tuna da wazifa da lazimi. Kaga ambato ne na Allah ko? Duk inda ka ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ko mun kin mutum wallahi sai ya tuna maka da maganar diwani, yabon manzon Allah. A cikin diwani Shehu Ibrahim yana cewa alaihi salatu llahi summa salamuhu salatun turaqina ila zikiri wal hubbi.
Allah kama annabi salati, ka mai tsira da aminci, salatin da zaka ƙara kusantar da mu zuwa ambatanka da kuma ƙaunar annabi. Ambatanka da ƙaunar annabi. Saboda haka kullum ka zama kana cikin wanda in an ambace ku ko an ambace ka za a tuna Allah. Yan saboda Allah, idan aka yi magana aka ce maka Shehu Ali Harazimi, har ma tambarin Shehu Ali Harazimi ake cewa. Da kaji ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka san Shehu Ali Harazimi ya zo guri. In kaji ana yi, ya zo ko zai zo ko zai tafi. In kaji ana yi a Hausawa nan inda gidan Shehu Ali Harazimi yake radiyallahu anhu, ko bacci muke da kaji ana yi, to ko Shehu zai sauko ko wani abu makamancin haka. Da an faɗe shi ambatan Allah ake tunawa. Da an faɗe shi ambatan Allah ake tunawa. Amma ya zama kai da an faɗe ka wani abu mummuna za a tuna, ai ba shi da amfani. Ka zama cikin waɗanda ana faɗanka a tuna abu na alkhairi. Allah ya dace da mu. To sai hadisi na gaba, anil Imam Rida alaihi salam, innal imamata ussul Islami annami wa fur'uhu as-sani. Imam Rida, amincin Allah tabbata a gare shi, yake cewa haƙiƙa al-imama, shugabanci ko jagoranci na addini, ussul Islami shine tushen musulunci, annami wanda yake tushe ne mai tsiro mai tsawo wanda yake kafaffe. Wallahi idan mutum duk inda aka ce ba shugabanci ma biya lalace. Ko gida ne aka ce maka uba ba zai ce a yi kaza a yi ba, ba zai ce a bar kaza a bari ba, to gida ya lalace. A ce maka gari yanzu kamar Najeriya, daga abin da ya ɓata mana ƙasa rashin bin doka. Akwai doka amma ba abinta. Abin da mutum ya ga dama zai yi, ba wanda zai ce mai dan me, ba wanda zai ce me yasa kai. Idan ma aka yi magana yana da ikon da zai iya magana ya soke wannan abu. Amma kuma duk da haka akwai abin da ko da an yi a dokan sai ga kuma yin shi bai da amfani. Yanzu kwanakin baya, Malam Yakubu, na ji ana ta magana akan batun ƙananan hukumomi cewa za a ba su autonomy, local government autonomy, a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Da Malam Muhammadu, yanzu in ka ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, a yanzu ma ba sa cin gashin kansu, suna zaluntar mutane. Sai a ce an turo da kuɗi na ƙaramar hukuma kaza, an ba ta naira miliyan 100 kaza. Wannan kuɗin wallahi ko sati ba za a yi ba, a tebur za su kasa su sace shi. Ni dai a fahimta na da abin da na gani a zahiri, ni ba na daga cikin masu goyon bayan wai a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Wallahi zalunci kawai za su yi. Ya kamata kowace ƙaramar hukumar sai a duba me za a yi da kuɗinta a ƙaramar hukumar ta. Akwai asibitoci da ake zuwa haihuwa ko? Yanzu asibitoci da ake zuwa haihuwa, Malam Muhammadu, irin na anguwanni kamar primary health care, ba a biyan wani abu? Madalla, za a ce a siyo Dettol, za a ce a siyo kaza, za a ce a siyo kaza. To gwamma wannan kuɗin ko da naira 10,000 ne siyo abin za a kashe ya kai 15,000 ko 20, gwamma a yi haka talaka ya amfana akan a ɗauki kuɗin a ba waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi. Wallahi sace shi kawai za su. Yanzu mai baro sai ya ba da kuɗi, mai tallar rake sai ya ba da kuɗi, mai shago sai ya ba da kuɗi, balle mai express, balle mai keke napep, duk sai sun ba da kuɗi ko? Wannan kuɗin da ake barawa kai mai kaga ana yi? Akwai abubuwan da ya kamata a ce ƙananan hukumomi suna yi. Ramuka na tituna wudin ƙaramar hukumar su, ko titin gwamnatin tarayya ko titin jiha, ya kamata su gyara. Suna yi? Ba sa yi. Marayu a unguwanninsu ya kamata su ringa dubawa a taimake su, a musu sutura, a sa su makaranta, a biya musu kuɗin jarabawa in lokaci ya yi. Suna yi? To yanzu kaman ƙaramar hukumar mu ta Zaria inda na fito, a wurin gwamnatin tarayya ana turo da kuɗi wurin miliyan 400 ko ya wuce ko kusa da haka. Albashin ƙaramar hukumar Zaria bai wuce miliyan 100 da ɗan wani abu ba. Wannan miliyan 200 na sama ko miliyan 300 na sama in aka sake su, to yanda ka san kura da nama. Za a yi wani abu ne da muke yara muke yi, iya naɗi bunawa, to aka za a yi. Wannan ya wabci nashi, wannan ya wabci nashi. Ga haraji, ga sace kuɗi. To gwamma in za a yi a amfani mutane. A duba primary health care, a kai magungunan malaria ya zama kyauta, a kai abin da za a taimaki masu haihuwa ya zama kyauta da sauƙi, ramuka da suke da titi a gyara, makarantun firamare a taimaki yara, a ba da littattafai, a yi kaza, a yi kaza. Shi ya kamata.
Amma ni san bana goyon bayan wallahi a ba su kuɗi. So da wannan kuɗin, wannan local government autonomy ɗin, ana ba su sacewa za su yi. Kuma in abin ya ci gaba a haka, to ɓannan kullun ƙara girma za ta yi. Gwamma a gwamnatance a tsara ma kowace ƙaramar hukuma ta faɗi abin da za ta yi da kuɗin. A biya mai yin aiki kuɗin, a yi aikin a yi a ƙaramar hukumar, amma ka ba su kuɗin. Yawa, a bar su da yadda suke matsa mana da satan da suke mana na ansan kuɗin masu mashin, masu keke napep, masu shaguna, masu baro. To mun yadda da wannan, a ci gaba a zalunci ne shi ma, mun yadda a tafi a wannan ƙaramin zaluncin haka. Ya fi akan a ɗauko waɗancan maƙudan kuɗi daga federation akan a ba su su sace. Dan ba abin da za su amfani mutane da shi, wallahi sace shi kawai za su yi. Wallahi ba abin da za su yi, ko da abin da za su yi, abin da za su yi. Saboda haka ya kamata gwamnati ta yi duk abin da zai amfani al'umma in generally. Kai in ma ba bayan an yi wannan kuɗin ya ragu, a duba a samu limamai kaman guda biyar, a ce daga ɓangare kaza, limamai guda biyar daga ɓangare kaza, fastoci guda biyar daga ɓangaren kiristoci, a haɗa a ɗan babba su wani abu. Wallahi ya fi, Malam Amadu, dan limamai ai jagororin mutane ne. In an yi rasuwa su ake kira su wanka yawanci, su ne, su ake kira su jana'iza, su ne. In an zo raɗin suna su waye, su ne. In an zo ɗaurin aure su waye, su ne, ko a masallaci ko a coci. To in an ɗauki kuɗin al'umma an biya su ko an ba su, wannan ba laifi ba ne. Wallahi gwamma haka da ba shugabannin ƙananan hukumomin nan kawai su sace mana kuɗi. Wallahi ni bana ko kaɗan bana goyon bayan wai yanda mutane ke ta ƙorafi an hana shugabannin ƙananan hukumomi kuɗi. Ba ba su kuɗi su yi me? Haka ma suna zaluntar mu ɗan abin da ake ba su da ɗan abin da suke sata gurin mutane. Balle a ce kuma an ɗauko miliyan 100 wani abu an ba su? Haba, ai ba adalci ba kuwa. Ya kamata ya zama mutane su yi tunanin da ya kamata. Akwai kukan da ake ɗaukan shi ai kuka inda bai kamata ba. Yanzu mu kaddara, Malam Muhammadu, sai mutum ala ko mutum ya je gidan giya misali, sai aka sace mishi mashin misali a gidan giya, ya je shan giya. Akwai zafin an sace mai mashin, amma idan ka tuna gidan giya ya je, za ka tausaya mai sosai? Sai ga ai ba wani abu ne, saboda kaman abin da shi ya je yi ne ya janyo mishi haka ko? To haka idan ka kalli yanda yanzu abubuwa ke tafiya, da aka yi ƙwallon nan akwai wani kulob da aka ci, sai na ga wani ɗan kulob ɗin wai a page ɗin shi na Facebook yana magana, wai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wai su da wace ni'imar Allah za su butulce, ai kowace ni'imar Allah sun gode ma Allah, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Wai a ƙwallo ne yake kawo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To haka za ga malamai yanzu akan wannan abin da ake ba ƙananan hukumomi, wai akan shi suke karewa sai an ba su. Abin mu dai da wannan sace-sacen da suke mana aka su yi iya wannan, amma dai wannan kan ba za a ba su ba. Yawa, gwamma duk abin da za a yi gwamnatocin jihohi su yi abin da za su yi kai tsaye daga gurinsu, kar su ba su. Amma suna ba su to sacewa za su yi, kuma ba za su amfani al'umma da shi ba. Allah shi datar da mu. To sai hadisi na fasali na gaba kenan gaba ɗaya, al-imamatu asalu kullu khairin. Limanci shine asalin kowane alkhairi. Ma'ana jagoranci shine asalin kowane alkhairi. Duk wani alkhairi idan akwai jagoranci na ƙwarai, to sai a yi abin da ya kamata. Misali zan kawo. Idan kwanakin baya nake gani hukumar abinci ta duniya tana magana cewa ragowar abinci da ake zubarwa a duniya ya kai kashi 38% na abincin da ake ci. Ma'ana, ka siyo shinkafa tiya 3 a gidan Malam Muhammadu, an dafa an ci. To wanda za a zubar, a rage yara su bari ya bushe ba za a ci ba, a yi kaza a yi kaza, ya kai kashi 38%. To kaga inda za a gyara fa, ba a samu sauƙi ba. Kaga in tiya 3 za ta yi maka kwana 3, tiya 3 za ta iya maka kwana 4 kenan. To in aka samu shugabancin da za a yi abin da ya kamata, to sai a yi adalci, kowa sai ya san cewa eh akwai shugabanci. Ai tax da ake magana shine maganar da Zulkarnain da mutanen shi suka yi ko? Hal naj'al laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qala ma makanni fihi rabbi khairun fa inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Atuni zubar alhadid. Suka ce akai Zulkarnaini, inna yajuj wa majuj mufsidun, inna yajuj wa majuja, menene ƙarshen ta? Misal yawa, haƙiƙa ya ajuju da Majuju masu ɓanna ne a bayan ƙasa.
Fa hal naj'al laka harajan, mu sa mu kan mu haraji, mu ɗauka mu baka, amma abin da muke so ka mana, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, kai mana datsi tsakanin mu da su, kar su zo wurin mu, mu da ma ba mu son mu je gurin su. Shine asalin haraji aiko, daga nan kalmar haraji ta zo. Fa hal naj'al laka harajan ma ka sun faɗa aiko. Saboda haka kalmar haraji ainihin ta Alƙur'ani abu ne mai kyau, amma yanda ake juya harajin shine zalunci. Yanzu misali, mutumin Saudiya an ba shi albashi 1,200,000 mafi ƙaranci misali, sai aka ce siya mai ₦1,000, dan Allah abin zai dame shi? Yana da wuta, bai buƙatar janareto. Yana da wuta, bai buƙatar sola. Yana da ruwa, bai buƙatar sai yayi bohol. Titi na da kyau, bai buƙatar din yana tafiya sai ya tsaya yana taka tsantsan ko tayar shi ta fashe ko ta faci ko ta kaza. Zai yi tafiya daga wani zuwa gari cikin natsuwa, bai tsoron tsaron lafiyar shi ko tsaron dukiyar shi. Don Allah shi ta ina zai ce maka haraji matsala ne a gurin shi? Amma ka zo an ba da haraji, ba a baka wuta ba, ba a baka ruwa ba, ba a baka kaza ba, me amfanin shi? Kuma saboda an maida al'ummar Najeriya da yawa ba a san abin da ake ba, wai sai ka ji mutum na magana akan, ɗazu nake gani yau debate ɗin da aka yi ta yi mafi yawanci, Atiku shekarun shi sun wuce ne ya zaɓe, a'a ya tsufa. Wai kuma wanda suke faɗin wannan su suna kare shugaban ƙasa mai ci ne. To yanzu dan Allah gaya min, tsakanin shugaban ƙasa mai ci da Atiku, dan Allah wane ne ba tsoho ba? Saboda Allah ko da ba tsoho ba cikin su? A ya kamata da in dai zaka soki shugaban ƙasa mai ci akan shekaru, to kada ka soke shi ka kara Atiku, domin Atiku tsoho ne shi ma. Haka nan in zaka soki Atiku akan shugaban ƙasa mai ci, to kada ka soke shi, sai dai ka soke shi akan wani, amma ba akan shugaban ƙasa mai ci ba, don dukkan tsofaffi ne. Da sai ka ɗauko ɗan shekara 50 ya ce wannan ai shi yana daga cikin matasa, amma ka kare tsoho da tsoho saboda kawai tsabar san rai na mutanenmu. Kuma kullum muna faɗa, ba wai mun ce wai fa shugaban ƙasa bai yi wani abu na alheri ba ne, Allah ya sani. Muna faɗan wasu abubuwa gwargwadon wanda muka sani. Yanzu misali, lokacin da gwamnatin da ta wuce, gwamnatin Buhari, gab da ta wuce an yi canjin kuɗi ko na zalunci, aka wani abu shi cashless policy. Mutane za ka zo kana son ka siya albasa, sai ka yi mai albasar transfer. Albasar ₦1,000 ya ce za ka ba shi 1,100 charges na banki, ko ba haka ba ne? Aka wahala, aka zo aka canza kuɗi, ga kuɗi jingim a hannun mutane, mutane na da kuɗi maƙudai, an ce an canza, an gama. Allah ya sa shi shugaban ƙasa ya shigo ya ce a'a, ya soke maganar wannan tsohon kuɗi, yanzu ya dawo ya ci gaba da aiki. Wannan kaɗai abin alheri ne, ko ba alheri ba ne? Da ba a dawo da waɗannan tsofaffin kuɗi ba, da mutane wahalar da za su sha da talaucin da za su faɗa ba kaɗan ba ne. Wannan da miliyan 2, wani 3, wani 50, wani 100 ma. In an ce ba amfani da su, an gama karya shi. Dama an taɓa yin haka a lokacin mulkin shi na baya, aka zo aka yi na wannan. Dawo da wannan abin da ya wallahi abin alhairi ne, ko muna faɗa a kai. Yanda yanzu abinci ya sauƙi abin alhairi ne, domin in an ga taɓa rawo a ga ta mabi sawo. Manoma da yawa sun yi amfani da nomansu sun musguna wa mutane. Lokacin da hatsi ya ringa tashi, za ka kashe 6,000 ko 7,000 akan buhu, ka sai da shi dubu kaza, ka ninka sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida. Ni ba economist ba ne, amma babu yanda za a ina Anwar, ku ne economist, ba yanda za a yi a ce min shinkafar da za a ɗauko daga Thailand, a ce wai an ɗauko ta an kawo ta Zaria, da shinkafar da aka noma a Galma ko a Kura, wai a ce wai kuɗin su ɗaya. Kuma a ce za a mun bayani, ni ba wani bayanin da za a mun in fahimta. Daga nan in ka tashi za ka je Abuja awa 3 ko 4 in hanya lafiya lau. Daga Abuja in ka tashi za ka je Dubai, za ka yi awa 7:30. Daga Dubai in ka tashi za ka je Bangkok, za ka yi awa 8 ko kusan haka misali, ko 6 ne ko wani abu makamancin haka. Duk a ce a je can a siyo shinkafa, a kawo, a aje a teku, a ɗauko a kawo Zaria, a ce kuɗin su ɗaya da wanda aka noma a nan. Saboda Allah akwai hikima a wannan, akwai adalci a wannan. Saboda haka manoma su kansu ya kamata su yi tunanin rashin adalcin da suka yi, su nemi gafaran Ubangiji a matsa ma al'umma da aka yi. Allah kuma muna fatan ya kawo sauƙi. Ita gwamnati kuma kullum abin da muke faɗa, taki yayi sauƙi, a sauƙaƙawa manoma duk wani abu da ya shafi harkar noma. Taki yayi sauƙi matuƙa. Yin sauƙin taki zai taimaka wurin sauƙin abinci, rashin asara ga manoma, sannan rashin tsada ga masu siya. An gane Hausan ai? Yawwa, amma kuma duk da haka wannan abin alhairin da muka faɗa ba zai hana mu ce haƙƙin da ake nema a anshe mana na haraji zalunci ba. In kai transfer a banki, a cire cyber kaza, a cire kaza, a cire kaza, wani irin zalunci? Mai yanzu ya zama da yawan mutane, jiya nake karantawa, akwai mutane da yawa waɗanda in an musu rasuwa ba sa iya zuwa ma su jana'izan iyayensu saboda babu. Yanzu ana daga nan zuwa Maiduguri in zaka je, nawa ne kuɗin mota akalla? Malam Hamid, kai ne ka je kwanan nan, zai kai na? To, a ce daga nan zaka je Maiduguri a motar haya ka biya 20,000 da kaza misali, saboda a ce 30,000 daga nan Zaria ka je Maiduguri. Idan ka je can kawai zaka je ka gansu ne ka dawo? Ba za ka kai musu wani abu ba, za ka biya kuɗin dawowa, ƙila albashinka 110,000. To an baka 110,000, ka cire 60,000 a kuɗin zuwa Maiduguri da dawowa, banda kuɗin zuwa ƙauyenku, banda kuɗin da za ka yi wani hidima. Ina sauƙi a wannan? Gaskiyan magana, mai a ₦1,380 wallahi zalunci. Yawa, ni ba wani bayanin da mutum zai min ya ce wai janye tallafin mai adalci ne, ba zan yarda da wannan ba. Domin Allah, kamar yadda muka karanta a cikin Ara'aital Ladhi wa yamna'una ma'una, waɗanda suke hana taimako su ne waɗanda ba su yi imani da tashin alkiyama ba. Wannan tallafin mai taimakon 'yan ƙasa ne. Shi ɗan ƙasa wai me yake amfana da shi ma? Talaka fa mafi yawanci abin da yake amfana da shi shi kenan tallafin mai. Sauƙin mai, banda sauƙin mai, mai talaka yake amfana da shi? Tituka a dora muka, ba tsaro gare ka, ba wuta, ba ruwa. Idan ka je asibiti za ka ga likita, sai ka biya kuɗin ganin likita, sai ka siya magani. Me ake maka? Sauƙin fa kenan na man fetur. Muna da man nan, matata na ƙasan mu. A ce kuma za mana sauƙi akan mai ba? Kuma a ce wai wani zai ce zai maka bayani, ai akwai dalili kaza, ba wani dalilin da za a yi bayani. In ni ina da dama na siya, sai na duba waɗanda ba su da daman biyan kuɗin mota ma, balle a ce su mallaki mashin, balle a ce su sa mai ma. Dole ne wallahi gwamnati adalci. In gwamnati na son ta yi nasara kuma suna so su ringa gamawa lafiya, wallahi su sauƙaƙa wa mutane. Amma wallahi duk gwamnatin da ba ta sauƙaƙa wa mutane, wallahi babu yanda za a yi shugabanninta su gama lafiya. Za a gama shugabancin, a zo a wulaƙanta, a zo a yi mutuwa mara daɗi, kuma a je lahira a tadda mummunar azaba. Kuma babban abin takaicin talakawan da suke kare su. Akwai talakawa na nan jingim, haushi suke ji ka ce wai in an cire tallafin mai an yi zalunci. To an yi adalci kake so mu ce? An yi adalci a haka? Mai 1,300 da wani abu, mutum akwai wanda ke aiki a yana gidan shi na Ƙofar Gayan, yana aiki a Nafiri can shika, kuma kullum ana so ya je. Nawa zai kashe kullum ya je approximately, Malam Hamid? Ka san dai komin iya economist ɗin shi sai ya kashe ₦1,000 zuwa da dawowa. To a wai misali, to ka kashe 1,000, Malam Wadu, 30,000 a albashinka ta tafi, albashinka 70,000, saura 40,000. Ai ta zaka ci abinci, ka ciyar da iyalinka, asibiti, wuta, abin da ya shafi makarantar yara, duk a nan zaka yi. Wani irin zalunci ne wannan? Wala dole sai mun yi magana. Wannan zalunci ne, kuma gwamnati in bata tausaya ba, shi Allah na da hanyoyin shi da yawa na magance kowace irin matsala. Bahaushe na cewa hanyoyin Allah sun fa na cali yawa. Yanzu na ga shugaban ƙasa yana cewa wai "Many Nigerians wish me dead." Wai da yawan 'yan Najeriya suna so ya mutu. Ai ba ma mutuwa ba ne matsala, dama mutuwa kowa zai mutu. Amma mutum ya mutum ya je ya tada mummunan abu shine matsala. Haƙƙin 'yan Najeriya nan wallahi shugaban ƙasa in baka yi adalcin da ya kamata an sauƙaƙa wa mutane rayuwa ba, a ɓangaren hatsi ka yi ƙoƙari, mun gode. Amma maganan mai wallahi sai ka miƙe da gaske an sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Maganar abin da ya shafi tsaro sai ka miƙe da gaske an sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Na ji wani Kwanakin baya na rasa kowa ina ne na gani, amma na ga bidiyon ne. Wani tsabar san rai, Malam Ahmadu, wai yana magana akan wai Allah ya yi bishara da Annabi Isa wa ubashiran bi rasuli ya ati min ba'di ismu Ahmad. Annabi Isa ya bishara Annabi zai zo bayana, sunansa Ahmad. Saboda haka ya za a yi mutum ya zo ya ce sunan shi Ahmad kuma ma a ce ba za a zaɓe shi ba? Ya manta a Alƙur'ani akwai kissar Musa Samiri. Ko? Wa ma ajalaka an qaumika? Yawwa, tun daga nan har zuwa ƙarshen kissar akai Musa Samiri ne. To shikenan, yanzu dan shi Musa Samiri sunan shi Musa, sai Allah ya ce abin da ya daidai ne? Allah ya tsine mishi ne. Ko ba haka Allah ya ce ba? Tuna min ayar gaba. Qala hum wala ala sirajil ilayka rabbil tarda ko qala fa inni fatana wa dalahu musamiri farja Musa ila qaumi gadaban asfa qala ya qaumi alam yadukum rabbukum wadan hasanan afa, har dai zuwa inda Allah ya tsine mishi, ƙasa ta kama shi ya lalace. Sunan shi Musa a zamani ɗaya da Annabi Musa. Suna ba shi ba ne, adalci muke nema. Mu muna neman wanda zai adalci ne, kuma shugaban ƙasa ba ma ƙin shi ko kaɗan, amma ya adalci. Ba shi muke ƙi a matsayin shi na shi ba, a'a, gwamnatin shi ta yi adalcin da ya kamata. Wai har yana kawowa shi wanda yake kawo bayanin, wai ai wai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gyara gidan Buhari. Wai na roma da gidan Buhari? Ya rushe gidan ma mana. Mu Buhari me mana da za mu ce dan an gyara gidan shi? Ko gidan Sardauna ya gyara, gidan Sardauna ya gyara daban, ba zai zama dalilin da wai dan mu muna yan arewa sai mu ce shi kenan tunda ya gyara gidan Sardauna ya yi daidai ba, ko kuma sai mu zaɓe shi ba. Wannan wani irin rainin hankali ne. Mu ka gyara rayuwar mu, ka sauƙaƙa mana, ka sauƙaƙa ma al'umma, shine abin da ya dame mu. Ba abin da wai dan ka gyara gidan, to gidan Buhari na duk ya rushe ma gidan gaba ɗaya mana, ina ruwan mu. Adalci muke nema a mana. Ya kamata mutane su san wannan. Allah ya datar da mu. Ina ganin za mu tsaya a nan. Na so mu babun da, amma dai sai mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Ma'bul wa la tubil ma sabaqa nasara bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma tu'ana. Alhamdulillah.